من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan marici na Talata da 40 bayan sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da ke daidai da 12 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 60 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 61. Kafin nan, ko wanda mai tambayar yana cewa, "Assalamu alaikum. Ubangiji Allah ya saka malam da alkhairi tare da ilimi mai albarka, amin. Malam, tambaya ta ita ce, da Allah menene warwara tsakanin waɗannan hadisai guda biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikinsa hatta yansarifa al-imam, da kuma wanda yake cewa ij'alu akhir salatikum bil-layli witra? Domin kuwa al'umma na samun damuwa dangane da haka, a inda wasu suke kin yin wutiri tare da liman sa'ilin da yake yi a cikin sallar tarawihi, tare da kafa hujja da hadithin na biyu. Sannan wasu kuma da sadar da tarawihin su da liman da wutiri, dalili bisa samun ladan da take ciki tare da ƙara shewa da limami kamar yadda yake a hadisi na biyu." Wannan dukkanin su hadisai ne guda biyu, kuma babu cin karo da juna tsakanin hadisan guda biyu, ballantana mutum ya shiga cikin rudani ya rasa yadda za a yi warware su. Hadisi na farko ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaita su akan tsayawa tare da liman mutum yi sallar tarawihi har zuwa sadda liman ya karkare sallarsa, ya sallame ya juyo, sannan shi ma ya sallame ya tashi. Yana cewa, "Man qama ma al-imami falam yansarif hatta sarafa al-imam kutibat lahu qiyamu layla." Wanda da ya tsaya tare da liman bai sallame ya juya ya tashi ba har sai da liman ya gama sallatai, to za a rubuta mashi ladar tsayuwar dare baki ɗaya, kamar duka daren ya kwana yana sallah ne. To kaga wannan hadisin yana gwada falalar da ke cikin yin sallar jam'i a sallar tarawihi, kuma ya zama mutum ya tsaya tare da liman har su yi sallar su gama. To sai ya zama mutane kila wani yana da buƙatuwar bayan an yi sallar tarawihin yana tunanin cewa zai ƙara tashi cikin dare ya ƙara yin wasu na filfili ƙari akan waɗanda liman ya yi, tare da cewa ma ita kanta a ƙarin kuma za a ƙara ba, matsala ce da malamai suke tattaunawa a kai. Bayan an yi sallar tarawihi raka'a 11 hadisin Aisha, ko 13 kamar yadda da wasu hadisin Abdullah dan Umar, shin mutum zai iya ƙarawa ko dole ya tsaya nan? Akwai sabanin malamai a kai. Cikin waɗanda suka fi tsanantawa akan wannan matsalar, musamman a wannan zamanin, akwai a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Shi ya tafi cewa ba damar mutum ya ƙara akan raka'a 11 ko 13 nan da manzo Allah yake yi a Ramadan da wajen Ramadan. Domin Aisha dama cewa ta manzo Allah baya ƙarawa a cikin Ramadan da kuma wajen Ramadan. To shi yasa shi sai tafi cewa idan mutum yayi wannan adadin raka'o'in ba zai ƙara ba. Amma mafi yawan malamai sun tafi cewa za a iya ƙarawa. Dalili suka ce domin na farko dai, inda manzon Allah ya tsaya ba adadi ba yana nufin iyakancewa ba, ba yana nufin ya iyakance ma wani cewa ba zai wuce wannan adadin ba. Sannan na biyu, idan muka kalli irin sallar da manzon Allah yake yi, ai ba za mu kamanta ta da irin sallar tarawihin mu ba. Aisha cewa ta manzon Allah yana sallatar raka'o'i huɗu, kakka tambayi irin tsawon su da kyansu, ya ƙara wasu, kakka tambayi irin kyansu da tsawon su, sannan ya ƙara yin biyu, su ma kakka tambayi irin kyansu da tsawon su. Kaga dogayen Salloli manzo Allah yake yi kuma yana kyautata su, wanda sabanin kila yadda muke yi. Shi yasa malaman suka ce to mu namu zaka ga ba mu yi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, zaka kuma bai kamata kenan mu kayyade kanmu ba, tunda an fi mu a nagarta a yawan a kyautata sallar, to mu ba mu ƙara a adadin dan mu dan ƙara samun wani abu na falala, tunda ba za mu iya yin yadda manzo Allah yake yi din ba. So wannan shi yasa to sai ya zama shi wannan hadisin ya kwadaitar da mutum ya tsaya tare da liman har ya sallah a gama. To amma yana da kyau mu gane tsayawa tare da liman har a yi sallah a gama baya hana ka tashi cikin dare ka sallaci abin da kake so ka sallata. Kadai abin da ba za ka yi ba, tunda idan ka tsaya tare da liman bayan ya yi sallah sai liman zai yi wutiri. Wutirin shine kadai abin da ba za ka maimaita ba, domin manzo Allah ta la witrani fi laila. Haka idan ka yi wutiri tare da liman da ka tsaya tare da shi, kuma ka tashi cikin dare kake so ka ƙara nafilfilinka, ba laifi ka ƙara nafila gwargwadon abin da za ka iya yi, iyaka a ƙarshe ba za ka yi wutirinka ba. To sannan hadisi na biyu, ijalu akhira salatikum bil layli witran, wannan akan mustahabbanci ne, ba akan wajibci ba ne ba, umurni ne na mustahabbanci. Ƙa'ida umurnin idan ya zo babu ƙarina da take gwada ba wajibi ake, ba wani wajibi ake nufi, ana ɗaukar shi a matsayin wajibi. To shi wannan hadisi akwai ƙara'in da suke tabbatar da ba wajibin ake nufi ba. Hadisin Abu Huraira, Abu Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce badadayi na ya yi mana wasici da abubuwa guda uku. Daga ciki ya ce wa an utira qabla an anam, manzo Allah ya umurce ni da yin wutiri kafin in kwanta bacci. Kaga yin wutiri kafin a kwanta bacci ai ba akhira salatikum bil layli kenan ba. Ba mamaki Abu Huraira zai iya tashi ƙarshen dare yayi sallah, sai dai gudun kada ya kasa tashin ya zama bai yi wutirin ba, manzo Allah sai umurce shi da gaggauta yin wutirin farkon dare, Allah bashi in ya tashi ƙarshen dare ba zai sake wannan wutirin ba. Da haka a nan wurin idan ka tsaya tare da liman har liman ya gama sallah, sai da ya sallame ya juyo, sannan kai ma ka sallame ka tashi, to manzo Allah ce za a rubuta ma tsayuwa dare. Kaga ka samu abin da ake faɗi a nan wurin. Wancan kuma tashi ka ƙara wani abu da dare, yin wuturin baya rufe maka wannan iyakar ta yin waɗannan sallolin. In ka so kuma ba laifi kana iya barin yin wuturin tare da liman, ka tashi da daddare in ya so, idan ka tashi kai na filfilin ka na dare sai ka samu ka yi ka rufe da wuturin ka, ka yi aiki da wannan umarni, amma umarni ne akan mustahabanci ba akan wajibci ba dama, tunda shi kan shi wuturin ba wajibi ba ne ba. In ka haka kai, amma kuma kayi asarar waccan ta falam yansarif hatta sarafa al-imam kutibat lahu qiyamu layla, zai zama baka samu waccan ba domin kai ka rabu da liman. To kamar abin ba wani iskali a cikin shi, ka tsaya tare da liman ku yi sallah ku gama, in an gama shikenan ka tashi. Idan an tashi cikin dare ka samu dama ka tashi kai sallu na filfilin zaka iya kai, ba sai ka sake wuciri ba. In baka tashi ba, tunda wani ma da yawa zai ta bai wucirin tare da liman ba, kuma ya zo da dare bai tashi ba, kaga ka rasa biyu, baka samu lada tsayuwar daren duka ba, kuma baka zo ka samu dama kai wucirin naka ba. Wasu kuma za ka ga abin da suke wanda shi mai tambayi bai yi magana ba, shine idan mutum ya bi liman, idan liman ya gama ya yi wucirin aka sallame sai ya miƙe shi, sai ya ƙaro raka'a guda ɗaya, sai ya zama bai wucirin ba, shi ma ya ƙara yin wani shafa'in kenan. To a nan wurin tafiya akan wannan, malaman da suke ganin ba za a ƙara akan wancan adadin ba, kaga ka saba abin da manzo Allah yake ne. Ma akwai daga cikin malamai tun daga cikin magabata, tun daga cikin tabi'ai ma, samu waɗanda sukan yi haka din, su yi wannan ma'ana sun tsaya tare da liman kenan har liman ya gama sallah tai, sannan kuma sun samu dama aiki da wancan umarnin na jinkirta wucerin ya kai ƙarshen dare. Malamai suna faɗin wannan, amma dai za ka ga kai kanka abin da zai fi burge ka, liman ya sallama sallah kun fara tare kun gama tare, ya fi burgewa, ya fi natsuwa fiye da bayan nan a ce kuma ya sallame kai ka miƙi ka ci ko wata raka'a guda dan kawai ka mai da wucirin ka ƙarshen dare, wanda wannan sai ya sanya kai ka fitini wasu mutane ko su fitine ka. Amma dai malamai suna ba da fatawa halaccin yin hakan kan shi, suna cewa ya halatta, haka ba laifi in dole su kake ka mai da wucirin ya zama ƙarshe, kana iya yin haka din dan ka mai da shi ƙarshe, sai ya zama ka jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan, ka yi sallah tare da liman kuma ka mai da wucirin ka ya zama ƙarshe. Wallahu alam. Ina ji kamar kila mu ansa abin da mai tambaya ke so mu ansa. Za mu tashi kan aya ta 61 kamar yadda na faɗa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع
Ta'ala yake cewa fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, wanda duk yayi jayayya da kai game da cikin lamarin Annabi Isa bayan abin da ya zo maka na ilimi, faqul, ka ce ta'alau, ku zo, nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kira 'ya'yanmu da 'ya'yanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matanmu da matanku, wa anfusana wa anfusakum, mu ke da mu zo da kanmu kuma ku zo da kawunanku. Thumma nabtahil, sannan mu kankan da kai irin wanda mai addu'a yake yi, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina, sai mu roki cewa tsinuwa Allah ta tabbata akan wanda suke masu ƙarya tsakanin mu da ku cikin abin da muke tattaunawa. Ita wannan ayar, kamar yadda muka yi magana tun daga farkon suratu Ali Imran, ayoyin da suka fara sauka na farkonta duka saukarsu tana da alaka da zuwan ayarin mutanen garin Najran wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayarin da suka zo Madina sun zo ne da nufin su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da al'amarin da ya shafi Annabi Isa alaihi salam da kuma abin nan. An ce sun zo da mutum 60 a bisa ababen hawa suka zo Madina. Su kiristoci ne, suna so su tattauna da shi manzo Allah game da lamarin Annabi Isa alaihi salam. So duka waɗannan ayoyin da muka karanta tun daga farkon sura har zuwa nan, duka Allah ta'ala ya saukar da su ne maida masu martani akan tambayoyin da suka dinga bujurowa da su da kuma abubuwan da suka dinga takulowa wanda suke so su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a game da su. To har zuwa nan ƙarshe da Allah ta'ala ya maganar alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin, duka ana magana ne game da lamarinsu, kuma Allah ta'ala yana ƙoƙarin saukarwa manzan Allah da waɗannan ayoyin don ya gamsar da su matsayin Annabi Isa alaihi salam a wajen Allah, saɓanin abin da suke da'awa na cewa Annabi Isa alaihi salamu ɗan Allah ne, ko shi ne Allah, ko kuma shi ne cikon na uku cikin allolin, daga cikin da'awar da suka dinga yi ba wannan ba. To bayan wannan bayanin filla-filla, a cikin ayarin nasu akwai jagororinsu, akwai mutanen da su ne shugabanni, su ne jagorori. Duk abin da za a tattauna a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ake tunkara, me za a ce, ya ya kamata a yi, abin da suka ba da umarni shi sauran mutane suke bi. An ce kusan mutum 14 ne, wanda a cikinsa akwai wanda suka fi kowa faɗa a ji a cikin ayarin. Ɗaya cikinsu ana kiransa al'aqib, ɗaya ana kiransa da as-sayyid, kamar da zo hadisin Huzaifa ibn Layman wanda yanzu za mu yi magana akan hadisin. Waɗannan duk abin da ya zo za su tattauna, mutanen sukan tambaye su, me za ku ci ga abin da manzo Allah ya faɗa a matsayin ku na shugabanninmu, jagororinmu, me kuke gani, me za ku ce, shin mu karɓa ko ku kan mu karɓa? Duk abin da suka ba su ansa a kai shine abin da suke ansawa, ko kuma shine abin da suke karkata a kan shi. To bayan duk abin da ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nemi su musulunta, ƙarshe suka ƙi yadda su musulunta. Bayan duk waɗannan ayoyin suna ƙoƙarin gamsar da su cewa Annabi Isa bawa Allah ne ba dan Allah ba ne ba, tun daga yadda ita mahaifiyar shi aka haife ta har zuwa yadda aka haifi Annabi Isa din. To bayan nan Allah ta'ala sai ya saukar da wannan ayar don a yanke ƙarshen wannan tattaunawar. An dai saukar da bayanai filla-filla, an gaya musu abin da yake gaskiya. Abin da ya rage wurin su kawai shine yanzu su karɓi wannan gaskiya su yi aiki da ita in shari'a suke nema. In kuma ba shari'a suke nema ba, to babu buƙata a tsaya a yi ta ɓata lokaci a tattauna da su akan abin da an riga an bayyana musu duk abin da suke buƙata su sani. To Allah sai ya saukar da wannan ayat ta mubahala, cewa tun da duk bayanin da ake buƙata a yi masu an masu, to manzo Allah, duk wanda ya ƙara zuwa, duk wanda ya yi jayayya da kai game da al'amarin Annabi Isa nan yanzu, bayan abin da ya zo masu na gaskiya game da bayanin wane ne Annabi Isa da matsayinsa wajen Allah, idan suka ƙara dawowa suka tambaye ka game da Annabi Isa, ko suka ƙara wata ja'in ja ko wata jayayya game da al'amarin Annabi Isa, to ka kawai ka kira su ka ce ku taho mu yi fito na fito, a yi addu'a Allah ya raba gardama. Ka gaya masu ka ce ku zo, ku zo da mu kira 'ya'yanmu mu mu zo da su, kuma ku kira naku 'ya'yan ku zo da su, mu taho da matanmu ku taho da matanku, ku zo da kanku mu zo da kanmu.
Idan an taru sai mai shiri irin yadda mai addu'a yake kankan da kai ya roƙi Allah don Allah ya ansa mashi. Sai mai addu'a mu ce Allah ya tsine wa mai ƙarya cikin mu. Duk wanda shine maƙaryaci cikin mu, ba kan gaskiya yake ba, to mu ce Allah ya tsine mashi. Allah ce ka kira su ka gaya masa a zo a yi wannan. To a lokacin da manzo Allah ya gaya masu wannan cewa ga abin da Allah ya saukar, da haka ku zo a hito a kara, sai su jagororin sai suka ce, to abin da muke so, ka ba mu dama za mu je gida mu shawara, za mu zo gobe, za mu fito. Da haka ka saurara mu zuwa goben. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu zo mu haɗu a kara a yi, sai mu ga abin da zai faru. Shikenan, bayan sun koma gida sai su koma masaukinsu, sai suka haɗu suna shawara, to yaya za a yi gobe idan Allah ya kai mu? Shin kuna ga mu tafi gobe a yi addu'an nan, a yi tsini wannan, ko kuma abin da kuke tsammani? Sai su jagororin na suka ce masu, wallahi kun san cewa Muhammadu manzan Allah ne, bayanan da ya yi sun tabbatar da cewa manzan Allah ne shi, muna ba mu da shakka akan wannan, kuma ya zo muku da bayani filla-filla game da Annabi Isan nan da kuke neman bayani game da shi. Bayanin da ya muku bai muku wata ƙofa ta shakku ba. Ya ce kuma kun sani a tarihi ba a taɓa samun wata al'umma da ta yi tsinuwa tare da annabinta ba, tare da wani annabi ba, kuma wannan al'ummar ta yi saura. Allah sai ya tumɓuke su baki ɗaya. Da haka idan kuka yadda aka ce a zo a yi wannan fito na fitar, a yi wannan addu'a, suka ce to muna tabbatar muku da cewa wallahi Allah ta'ala tattara mu zai gaba ɗaya, tumɓuke mu tun daga kai har ƙafa, sai ya tumɓuke asalin mu gaba ɗaya, Allah zai gama da mu. Kaga kenan ra'ayi ya karkata kan kada a yi kenan. To ya za mu yi da shi gobe idan mun koma? Suka ce gobe mu koma mu tattauna da shi, mu gaya masa cewa mu ba za mu yi abin da yake neman nan, mu ma bashi duk abin da yake so mu bashi, don kada wata matsala ta yi saura, a yi sulhu, mu sayi sulhun mu biya, mu tattara mu koma garinmu, wannan matsala ta ƙare daga nan ta tsaya, ba sai an ƙara wata doguwar magana ko neman wani dogon bayani ba. Mai ban kwana bai tafiya mu. Suka dawo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa, ya kai baban Alkasim, mu dai mun je mun yi shawara, ra'ayinmu ya karkata cewa muna gaba dai ba za mu yi tsini wannan tare da kai ba, ka dai riƙe addinin ka ka yi, mu aka ban mu mi namu. Naka dai da ka yarda da shi ka riƙe abinka, mu kuma ka ban mu mu ci gaba da namu. Amma muna so ka aika wani mutum amintacce daga cikin mabiyanka wanda zai zo ya dinga yi mana hukunci, ya warware mana wasu matsaloli, musamman abin da ya shafi mu'amaloli na kuɗi da muke da saɓani can ya mu ya mu, ya zo don ya warware mana waɗannan matsalolin tsakaninmu. Kaga tun da suke yanzu suna neman a ba su wani wakili da zai je masu hukunci, kaga ashe sun gamsu manzo Allah abin da yake faɗi gaskiya ne ke. Tunda har kuna neman a baku wani cikin wanda suka imani amintacce ya zo ya maku hukunci, ya gwada cewa duk dalilin da za a kawo musu da zai gamsar da su cewa addinin Musulunci gaskiya ne, kuma abin da aka faɗa game da Annabi Isa shine gaskiya, an gaya musu, ba abin da ya saura wanda ba a gaya musu. Ibn Ishaq a cikin sirarsa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce masu, ku zo da yamma ku same ni, dan ba ku wani amintaccen da za ku tafi da shi, za ku je ya warware muku saɓanin da rikicin da ke tsakaninku. Don haka kuma za mu ba ku wanda yake amintacce a wurinmu, yaddaje, wanda muna da tabbacin cewa ba zai yi abin da ba daidai ba. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ban taɓa son a bani shugabanci ba sai wannan ranar. Dalili, domin mutumin da manzo Allah ya faɗa ɗin nan ya ce amintaccen mu ne. So kaga duk wanda aka ɗauka manzo Allah ya tura shi a matsayin wakili, to ya samu daraja, amintaccen manzon Allah ne shi sallallahu alaihi wasallama. Kuma da ya ce ban taɓa son shugabanci ba sai wannan ranar. Wannan kaga shugabanci ne da kowa ya so shi ai.
Kowa ya so shi domin shugabanci ne da ya samu tazkiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce don haka saboda san da nake na manzon Allah ya bani wannan matsayin, tsakiyar rana na bugu hanya na zo masallaci, na jira lokacin sallah azhar yayi, wanda al'ashi yana farawa daga lokacin da rana ta yi zawwal, daga na zuwa faduwar rana. Kuma dama manzo Allah ce masu zo da yamma. Yace da na zo masallaci manzo Allah ya yi sallah azhar, har ƙara matsowa nake ina ɗan yunƙurowa dan manzo Allah ya hange ni ya ga ina nan, dan ya ɗauke ni ya bani wannan matsayin. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallame sallah, bayan ya gama sai manzo Allah ya duba dama ya duba hagun shi, ya ga wa kenan dama wa kenan hagun shi. Umar dai yana ta tantado yana dogon wuya dan manzo Allah ya hango shi ya ce Umar zo ka tafi. Yace haka manzo Allah ya ta kallawa har sai da ga Abu Ubaida ibn Jarrah. Sai ya kira Abu Ubaida sai ya ce fita tare da su, fita tare da ayarin nan, ka je ka yi hukunci tsakaninsu cikin duk abin da suka yi saɓani. Ya ce masu wannan shi ne amintaccenmu, da ku tai da shi duk abin da ya faru tsakaninku ya hukunci tsakaninku. Kaga manzo Allah ya tabbatar da Abu Ubaida amintacce ne, shi yasa ake masa laƙabi da aminu hadhihi al-umma. Bayan manzo Allah ya lissafo darajojin sahabbai daban-daban tun daga Abubakar, arhamu ummati bi ummati Abi Bakar wa ashadduhum fi dinillahi Umar wa aktharuhum haya'an Uthman hayyazu wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'az ibn Jabal. Sai ce wa inna li kulli ummatin aminan wa aminuna ayyatuha al ummati Abu Ubaida ibn Jarrah. Yace kowace al'umma tana da amintaccen ta wanda ta amince mawa. Amintaccen al'umman mu wanda mu muka amince mawa shine Abu Ubaida ibn Jarrah, shine aminu hadhihi al-umma. Sai manzo Allah ya tura shi ya ce ya tai tare da su, ya je domin yayi hukunci tsakanin su a cikin abubuwan da suka bujuro musu. Hadisi ya tabbacin Sahih Bukhari, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yadda, wanda shi kuma Huzaifa ada masa laƙabi da sahibu sirrin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shine abokin sirrin manzo Allah shi kuma, domin manzo Allah ya yi hira da Abu Ubaida, ya sirranta wa Abu Ubaida abin da bai taba gaya ma wani ba a duniya. Ha? A wa nace? Oh, Huzaifa ya sirranta masa abin da bai taba gaya ma wani ba. Shi ya sanya fitina game da al'amari abin da shafi fitina da za ta afko a cikin wannan al'ummar, babu wanda ya san al'amarin fitina a cikin wannan al'ummar kamar Huzaifa ibn Liman, saboda Allah ta'ala ya ba shi wannan darajar ta yadda manzo Allah ya keɓance shi da wannan sirrin. Sannan shi manzo Allah ya sirranta masa hatta sunayen munafukai da Allah ya sanar da shi, masu aƙida ta munafunci da suka zo suka bayyana musuluncinsu a zahiri amma ba su musulunta ba. Manzo Allah ya sanar da Huzaifa su. Wata rana Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya tambaye shi ce da Allah Huzaifa, ina gama ka da Allah, manzo Allah ya ambace ni cikin munafukai da ya ambata maka? Huzaifa ya ce masa a'a, baka cikin wanda manzo Allah ya faɗa, amma wala uzakki ba'daka ahada, daga kai ba zan ƙara tsarkake kowa ba, dan kawai wanda ya ƙara zuwa ya tambaye ni, ba zan ƙara gaya ba wani akwai wani ko babu wani ba, amma kai baka cikin, manzo Allah bai gaya mana hadda kai ba, amma daga ba kai ba ba zan ƙara tsarkake wani ba a cikin mutane. To shi Huzaifa Allah ya keɓance shi da wannan, kuma ya zama ba mamaki idan ya san irin waɗannan lamuran, za ga duk wani abu na fitina Huzaifa ya san shi. Abin da ya sanya saboda shi kullum idan mutane suka zo wurin manzo Allah alkhairi suke tambaya, Huzaifa ya ce ni kuma sharri nake tambaya. Ya ce kanan nasu yas'aluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafata an yudrikani wa qad alimtu anna al-khayra la yafutuni. Kamar da ya zo wani ƙarin abtar waya, ya ce mutane sahabbai sun kasance suna tambayan manzo Allah game da alkhairi, ni kuma in na zo ina tambayar su game da sharri, gudun mi? Gudun kada sharrin ya cin mani, dan na san alherin ba zai kuce mani ba, manzo Allah zai faɗi shi, shi yasa sai in tambayi sharri.
Malamai dai suka yi magana akan wannan magana ta Huzaifa, sai daidai da magana wani da yake cewa: "Ta'allamtu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi, wa man la ya'rif sharra min alkhairi yaqa'u fihi." Na san sharri ba dan sharri ba, sai dai in kiyaye, in yi takatsantsan kada in fada ma sharrin. Wanda duk bai bambanta alkhairi da sharri ba zai iya fada ma sharrin yana tsammanin alkhairi. Shi yasa Huzaifa yake tambaya akan wannan. To Huzaifa yake cewa da Al'aqib da As-Sayyid, jagororin kabilar ayarin Najran, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna nufin su yi waccan tsinuwa, waccan mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗayansu sai ya ce ma ɗaya: "La taf'al, kakka kuskura ka yadda ku yi wannan tsinuwar da kai da shi. Fa wallahi la in kana nabiyyan fala annahu la nuflihu nahnu wala aqibuna min ba'di." Yace wallahi idan annabi ne muka yi wannan tsinuwar tare da shi, to da mu da zuri'an mu da za su biyo bayan mu, wallahi talla ba za mu rabauta ba. Duka Allah sai ya kama mu, sai ya gama da mu. To jin haka sai suka ce wa manzo Allah: "Inna nu'tika ma sa'altana, duk abin da ka roƙa kake so mu baka, za mu baka. Magana tsinuwar nan a batta, amma duk abin da kake so mu baka, za mu baka, kamar abin da zai zama kamar jizya kenan." Wannan sun biya a lokacin da ayarin suka zo. Aya magana mafi inganci ta malamai, ayar jizya bata sauka ba. Iyaka sun ba da wannan tayin ne, kuma sai daidai da abin da ayar ta yi magana akan jizya ta tabbatar a lokacin da ayar ta sauka. Sannan sai suka ce masa kuma: "Wa ba'ath ma'ana rajulan aminan wa la tab'ath ma'ana illa amina." Ka aika wani mutum amintacce ya mutaita ya tare da mu dan yayi mana hukunci, kada ka aika wani in ba amintacce ba. Manzo Allah sai ya ce masu: "La ab'athanna ma'akum rajulan aminan haqqa amin." Lallai tabbas zan aika muku, zan tura mutumin da yake amintacce tare da ku, wanda kuma tabbas haƙiƙan amintacce ne, haƙiƙanin aminci. Zan tura shi tare da ku ya je domin yayi maku hukuncin da kuka nema. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da kuma Muslim da Aljami da Imam Tirmizi da Sunan na Imam Nasa'i da kuma Sunan na Ibn Majah. Sannan hawa yau Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a ruwayar da Imam Tirmizi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Abu Jahl ya ce idan naga Nabi sallallahu alaihi wasallama ya fito wurin ɗakin Ka'aba yana sallah a wajen Ka'aba, ya ce wallahi sai na taka wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alwashin da ya sha kenan. Ya ce manzan Allah sai ce: "Law fa'ala la akhadhathu al mala'ikatu iyanan." Ya ce da ya kuskura ya zo ya yi abin da ya alwashi zai yi na ya zo ya taka wuyana, da ido na ganin ido mala'iku za su zo su kama shi, kowa yana kallo, mala'iku za su kama shi su tafi da shi, su ɗauke shi. Ya ce: "Walau annal Yahuda tamannaw al-mauta lamatu wa la ra'u maq'idahum minan nar." Yahudawa da suka ce za su shiga wuta 'yan kwanaki kaɗan, ai Allah ya ce musu: "Fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina." Da sun yi gurin mutuwar, ya ce wallahi da sun mutu, mutuwa za su yi, kuma da sun ga gidajensu na wuraren zaman su cikin wuta. To sun san da haka yasa suka ƙi. Ya ce: "Walau kharaja alladhina yubahiluna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la raja'u la yajiduna malan wala ahla." Ya ce da waɗanda za su yi mubahala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan mutanen da sun fito su yi mubahala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullah da sai ce wallahi da sun koma su tadda da iyalansu da dukiyarsu, duk Allah ya halakar da su baki ɗaya, komai ya kare, babu abin da za su tadda inda sun fito. Sannan wannan shine abin da ya sanya su ma suka ƙi yadda su fito su yi wannan mubahalar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su cewa su fito a yi wannan mubahalar tare da su don a warware menene abin da Bahaushe ke cewa a warware wa zare da abawa, gaskiya ta bayyana ga wanda yake neman gaskiyar, ƙarya ta bayyana ga wanda yake kan ƙaryar, wanda ke neman shari'a ya gane hanyar shari'a, wanda yake neman bata ya gane hanyar take ba ta bata ba. Hadisi ya tabbacin Sahih Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa a wannan safiyar da manzo Allah ya magana tare da su cewa ku fito a zo a yi, manzo Allah ya fito tare da shi da Sayyidina Ali da Fatima da Al-Hasan da Husain, har ma ya ce: "Allahumma ha'ula'i ahlu baiti." Ya ce: "Ya Allah, waɗannan su ne iyalan gidana."
Da ya zo ya tsaya tare da su, yana jiran fitowar abokan mubahalar, tunda dama Allah ce naɗu abna'ana wa abna'akum. Kaga abna'ana wa abna'akum, manzo Allah ya fito da Al-Hasan da Husaini. Wa nisa'ana wa nisa'akum, matan ga yana ya fito da Fatima, ɗaya ce daga cikin mata, ko tana wakiltar sauran mata. Wa anfusana wa anfusakum, ya zo da shi da Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya fito ya jira su akan su zo a taru a ce Allah ya tsine wa mai ƙarya. To amma sai ba su zo ba. In ka lura, irin wannan fitowar tana da ban tsoro ƙwarai, domin gida fa gaba ɗaya ya fito kenan. Mai gida ya taho, ya taho da matan shi, ya taho da 'ya'yan shi, ya taho da jikokin shi, gidan gaba ɗaya ya taho. A yi addu'a su ce amin. Kuma kaga yadda in ta zo duk da su za ta haɗi. In an ce Allah tsine wa mai ƙarya, suka ce amin, aka tahi. Kaga ai amin da suka ce, aka kama su ma suna nufin su ma sun ce Allah tsine wa mai ƙarya. Tunda ita addu'a, idan mai addu'a ya addu'a ka ce amin, kamar ka ce abin da ya ce ne. A yaren Alƙur'ani, idan mutum ya yi addu'a mai kyau ka ce amin, kamar duk lafazin da abin da ya roƙa kai ma kamar ka roƙe shi. In yi mummuna addu'a ma ka ce amin, duk abin da ya roƙan kamar ka roƙe shi ne. Annabi Musa, a lokacin da Annabi Musa ya yi addu'a ga Fir'auna, to Allah ya halakar da shi, rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilika, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Bayan Annabi Musa yayi wannan addu'ar, Allah ce qala qad ujibat da'watukuma, sai ce an ansa addu'a ku ku biyu. Da wa ake nufi nan? Annabi Musa da Annabi Haruna. Amma wa ke addu'ar? Annabi Musa ne. Annabi Haruna ya cewa amin. Ashe ne a cewa amin, shi ma da shi ake addu'a. Shi yasa ba kowa zai addu'a da Larabci ka ce amin ba. Eh, bar ka fahimci me mutum ya ce tukun. Eh, in ba ka fahimci cewa alkhairi zai nemo muku baki ɗaya ba, to kai je ya addu'a kawai ka ji an ce Allahumma, ka sa akwai wanda shi Allahumma kawai ke jira ce ɗauka addu'a ake. Za ka an ce Allahumma sai ce amin, ko an ce rabbana, ya san dai in an ce rabbana addu'a ake, ko Allahumma addu'a ake yi. Ƙarshe ya je akwai abin da mutum zai roƙa shi alkhairi ne wurin shi, kai ba alkhairi ba ne wurinka. Sau da yawa yanzu ɗan kasuwa ƙila da haja ta tsaye ta ƙija, yana iya addu'a ya ce Allah ya sanya a rufe hanya, kaya su ƙi zuwa. Shi yana ganin ta wannan hanya hada shi, in ka ce amin, ai kaga kai zaka sha wahala in rufe ta, shi riba zai ta, amma kai wahala zaka sha, misali kenan. Da haka shi yasa Allah ya ce da a fito da su baki ɗaya, kuma idan an zo a yi addu'a, a yi wannan addu'ar, sai a koma a saurari Allah, sai a saurari Allah. Malamai suka ce wannan ya gwada halaccin, ba wai mubahala ta tsaya nan ba, a'a, ya gwada halaccin duk wanda yake kan gaskiya yake kira zuwa gare ta, ya bayyana wa mutane, wasu mutane gaskiya ta duk hanyar da ya kamata bi wajen gayyar bayyana musu gaskiyar, duk dalilin da za a kawo musu ya tabbatar da gaskiya gaskiya ce aka kawo musu suka ƙi yadda, to ana iya mubahala. In dai ya tabbatar da abin da ke kai gaskiya ne, sharadi kenan. Idan shakka kake yi, to ka je ka rarumo tsinuwa Allah cikin abin da baka da tabbas. Ka tabbatar da akan gaskiya kake, kuma mutanen nan ka bayyana musu gaskiyar nan, duk hanyar da ake bi a faɗi gaskiya ka bi, suka kiya, to ba laifi a zuwa haɗuwa mubahala, a zuwa taru, kowa ya taho da 'ya'yan shi, ya zo da kai ya taho da matan shi ko 'ya'yan shi mata, a haɗu a yi addu'a, ya Allah ka tsine wa mai ƙarya tsakanin wani da wani, tsakaninsu, duk wanda ke kan ƙarya Allah ka tsine mashi. Shi kenan sai a dawo gida a saurari Allah. Ai Allah dai ba abokin wasan mutum ba ne ba. Sai a jira shi, tabbas kuma Allah zai rarraba bayani filla filla, gaskiya za ta bayyana, a gane waye yake da gaskiya. Wannan babu laifi a yayin wannan. Zaka ga Bahaushe ya fahimci wannan addu'a tana da ga da wahala ka kira Bahaushe a irin wannan yadda. Yo, Bahaushe ya ma je kotu yayi ƙara, yana neman haƙƙi ne, haƙƙin da ya tabbatar da nashi ne ma an ce zo ka rantsuwa baka haƙƙin yaƙi, balantana ka ce kuma a zuwa Allah ya tsine mu mai ƙarya. Haƙƙin mutum ma ya je kotu, da yawa za ka iske kotu da mu akwai irin wannan. Sai da yawa za ka yi ta jin batun mutane, malam na je kotu an ce in yi rantsuwa, to ya halitta in yi rantsuwa? A in kana da gaskiya ka rantse mana. Wani kuma zai ga ce tsakanin da Allah malam ni ban iya rantsuwa, shikenan sai ka ba haƙƙin. Saboda abin da Bahaushe ya ɗauka shi kuma Idan kai rantsuwa ko ciwon kai kai bayan rantsuwai, to rantsuwa ce ta kama ka. Wata jarabawa ba ta da ikon samun ka bayan kai wannan rantsuwa, sai an alakanta ta da wancan rantsuwar da kai. Sai a ce rantsuwa kai, dalilin wannan ya sanya bala'i ya afka mutum, ya fada cikin halin da ya samu kai ne ciki. Amma ba abin da yake hakikanin gaskiya shine idan kana da gaskiya, ka rantse da Allah kan shakin ka, ba abin da zai same ka. Abin da dai kawai ke da kai shine ka tabbatar da cewa kana da haƙƙin da'awarka, da'awa ce ta gaskiya, abin da kake da'awa gaskiya ne, haƙƙin gaskiya ne wanda kake da'awa kana da shi, shikenan rantse da Allah ka anshi abinka, ba abin da zai same ka, ba abin da zai same ka. Amma za ga da yawa mutane ba su yadda su yi rantsuwa irin wannan akan irin wannan. Banda irin wannan, za ga ita ga wannan mubahala kenan a babin hanya ta gaskiya da hanyar da ba ta gaskiya ba, dan Allah ya bayyana makaryaci. Za ka ga ta bayyana irin waɗannan addu'o'i idan an yi su, tasirinsu yana bayyana ƙwarai, kuma cikin yanayin da yake da firgitawa da ban tsoro, domin Allah ta'ala ba abokin wasan mutum ba ne ba. Mutum ya rantse da Allah ko ya kira Allah ya ce Allah ka yanke hukunci, ka ɗauki mataki akan wanda ba kan gaskiya yake ba, kuma ya san ba kan gaskiya yake ba, kaga akwai wasa da Allah, akwai rashin ganin girman Allah. Shi yasa zaka ga duk sanda aka irin wannan sai ga abin baya kyau, harshe ba ta karewa da kyau ga mutane. Ran ba ƙaramin misali guda ɗaya akan abin da ya shafi gaskiya ko ba gaskiya ba ta addini. A nan ƙasar ya maimaito a lokuta daban-daban, an samu mutanen da sun zauna, wani ma ya ɗau Alƙur'ani ya ɗora bisa kai ya rantse da Allah, idan Izala gaskiya ce, Allah ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza. Kuma da yawa cikinsu abin da suka kirawo da bakunan sai ga shi ke faruwa da su. Za ka shekara 20 ina ji na farko da aka fara yi, 20 ko na abu mai kama da haka ko ƙasa da haka kaɗan, da ya fara faruwa a jihar Kaduna. Yadda ya yi addu'ar sai da ta kai gwamnatin jihar Kaduna ta hana sanya kasafin addu'ar da ya yi, mai exactly abin da ya faɗi shi ya faru da shi. Bayan duk bala'in da ya gayyato, Allah ya sa ya same shi, shaya Allah ya sa ya haɗarin mota, in yi haɗarin a kasa gane naman shi da na wanda ba na musulmi ba, kuma haka ta haɗa su, ta yi ta haɗa su da wasu kiristoci a wata ƙungiya. Yadda ya faɗi haka Allah ya da shi. To ai mutum shi kira da kanshi, shi ce Allah ya mashi haka. Lokacin saboda abin ya so ya zama fitina, sai da ta kai an sanya doka a jihar Kaduna an ce ka ƙara kunna ƙasar ta, saboda mabiyansu, mabiyan shi suna faɗa. To mutumin da shi ya roƙa, me laifin mai kunnawa ya ji? Yanzu wannan maganganun da nake yi nan, sai kawai dan ka kunna ka ji sai in ji haushi, in ba ni so ka ji me yasa na yi? To wannan ta faru kuma ta maimaita a wurare daban-daban. Ba mu ɗaukar izina ne kawai, mutane ba su ɗaukar izina ne. Har idan abin da ka natsu da shi kana ganin shine daidai, to tahi kawai. Ita da addu'a kake ma Allah ya bayyana ma hanyar shiriya. In daidai kake, Allah ya tabbatar da kai akan daidan. In ba akan daidan kake ba, Allah ya gwada ma hanyar take ta daidai. To ya fi ka ja ma kanka wata fitinar da wata masifar, saboda Allah ba abokin wasan mutum ba ne ba. Yadda ka roƙa, tunda kai ka roƙa, da an yi daidaito ne Allah ya ansa, shi kenan magana ta kare. To addu'a ta yau da kullum ma kana yi, ka ce Allah ya saka ma kan abin da wani ya maka. Sau da yawa wani abu na iya zuwa faru da mutum, kai da gani kana ji a ranka addu'ar da kai mai ce ta same shi. To balle kai ka rakito ma kanka, bayan da idan ka kana ganin kana yin addu'ar Allah ya ɗaukan ba mataki kan wani abu na haƙi naka. Sau nawa? Sau nawa? To sai kuma kai sai ka jajibo abin ka ɗora ma kanka, kuma akan abin da kai ka san ba kan shirya kake ba, kan da kake. Ita waƙiya ta faru a ƙasar Saudiya, a cikin garin Makka, tsakanin a wani family. Wani malami yake zaune a masallacinsa, babban malami, sai ya ji wani ya zo, ɗa ne ya shigo masallacin, sai ya yana tsine wa mahaifiyar shi.
Sai yake ce mashi, laifin mai mahaifiyarka ta yi haka ke la'anta ta ka shigo masallaci kana tsine mata? Sai ce, gata malam, sihiri ta yi wa matata. Sai ce, to ya aka yi kasancewa ita ta yi wa mahaifiyarka sihiri, wa ta yi wa matarka sihiri? Sai ce, matata ta gaya mani. Sai ce, to ita mahaifiyar ta mai ta ce? Sai ce bata yadda ba, ta ce bata yi ba. Sai ce, ma abin mamaki, yanzu ka gasgata matarka amma ka karyata mahaifiyarka. Matarka ta faɗi ka yadda, amma mahaifiyarka ta faɗi baka yadda ba. Sai ya tambaye shi, ina ne gidanku? Ya faɗi. Sai kirawo akwai yayan shi, sai ce yana so da Allah ya zo ya ɗauko mahaifiyar tasu, shi ma ya je ya ɗauko matar shi, su zo su haɗu don a sasanta a gyara tsakaninsu. Zo wadda suka yi, ha? Zo wadda suka yi don a tattauna, an zauna an fara tattaunawa. Mahaifiyar ta dinga ta yi rantsuwa da Allah, tana hawaye a gaban malamin, ta rantse da Allah cewa ba ta yi mata sihiri ba. Amma matar ta take ƙasa, ta ce ba ta yadda ba. Duk wannan rantsuwar take, ta ce ba ta yadda ba. In tana so ta yadda, to ta wanke kafa su ta yi gaban ɗakin Allah mai alfarma ta yi rantsuwa nan, sannan za ta yadda da ita. Shi ƙoƙarin malamin ya za a iya gyara tsakanin ɗan da uwai. To amma banza ne, ɗan banza ne wannan. In kana neman ɗan banza ba ka neman wanda ya wuce wannan ai. Sai ya ce ma babban ɗan, ka yi haƙuri ka ɗauke ta ku tahi gaban ɗakin Allah ta yi rantsuwa can gabanta, shi kenan ka ɗauke ta kuma da ta gida. Ya ɗauke ta suka je gaban ɗakin Allah mai alfarma, ta yi rantsuwa sha ba ta yi ba. Ta ce, ya Allah, shi ne abin da nake so mu lura da shi. Idan abin nan da aka zarge ni ka san ban yi ba, aka ce na yi, to ya Allah ka ɗaukan man fansa kan abin da aka yi mani. Addu'a da take nan aka gama, ɗan babba ya ɗauke ta, shi kuma ya washe da matar shi. Bayan kwana biyu shi malamin sai ya kirawo babban ɗan don ya ji yaya abubuwa suke tafiya. Sai ce, malam, ai kamar yadda ka ce aje mun je, kuma kaji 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 abin da ya faru. Bayan an gama, na ɗauko ta mun taho gida. Ko da muka zo gida, muna zuwa gida sai muka samu labarin ɗan uwana da matar tashi suna fitowa sun yi haɗarin mota da sun mutu su duka, dukkansu sun mutu. Kaga da yin addu'ar da an sata da aiwatar da ita kuma. To Allah ba abokin wasan mutum ba ne ba. Sun mutu, shi ya ɗauke ta su tafi gida, ko da suka je gida labari suka samu an bugo waya cewa sun yi haɗari sun mutu. Kaga suna bisa hanya suna baro su kenan, Allah yana ɗaukan mata fansa abin da aka yi mata. To yana da kyau kullum mu yi taka tsantsan, Allah ba abokin wasan mutum ba ne ba. Kada mutum ya ɗauki roƙon Allah ko kiran Allah ya jajibo bala'i. Ko Bahaushe zaka ga muna da wani salon banza, mutum ya addu'a ya ce Allah ya tsine mashi in kaza ya faru, idan kaza ya faru Allah ya tsine mashi. Irin ta wace nan hurma, irin ta ce nan ba ai Allah ya tsine ma mai ƙarya, irin ta ce. Dan mutum ya ce idan kaza ya faru Allah ya tsine mashi, ai kaga in ya faru kenan shi ƙarya yayi, in ƙarya yake kenan Allah ya tsine mashi. Amma Bahaushe ya ɗauki wannan wani salo, akwai wanda zaka ga ya ɗauki wannan salon, ko Allah ya ƙona shi, ko Allah ya tsine mashi.
Idan kaza ya faru. Babu tarbiyya ko a rantsuwar. Idan mutum ya ɗauka rantsuwa ce zai yi, har akwai abin da zaka rantse da shi a ga gaskiyar rantsuwa ka da ya kai ka rantse da Allah? Ƙarshen rantsuwa kenan, ba abin da zaka rantse da shi da ya wuce wannan. Da haka kullum wallahi mu kimtsa bakin mu wajen addu'a, roƙo ma kanmu da roƙan ma wasu ma, mu yi taka tsantsan. Domin mutum yana iya yin addu'a daidai gabar Allah yana yi, Allah ya ansa. Kuma mutum yana iya yi Allah ya ansa abin ya faru yanzu, wallahi yana iya yi sai bayan shekara 30 tana nan Allah ya ansa. Sai bayan shekara 30 nan gaba sannan abin da ya roƙa ɗin ya zo ya same shi kuma. Ko Annabi Musa can da ya wata addu'a ga Fir'auna, malaman tarihi na cewa Fir'auna sai da ƙara shekara 40 bayan nan Allah bai kashe Fir'auna ba. Gashi Allah ce kad ujibat da'watu kuma fastaqima, amma Fir'auna ba a halakar da shi ba sai bayan shekara 40. Sannan daga baya Allah ya halakar da shi. Duk kuma addu'a an ansa ta, tana nan, shiri ake yi. Haka mu yi taka tsantsan wajen irin abubuwan da bakunan mu za su dinga furtawa da addu'o'in da za mu dinga yi, ba mu san wata za mu jajibo ko da bisa kuskure ne Allah ya ansa ba. Mu yi ta kila da wasa, saboda Allah ba abokin wasan mutum ba ne ba. Mu yi ta ya zama daidai, an yi ta sadda Allah zai ansa. Allah ya tsare mu. Na Allah ya ce da haka ka kira su ka ce ku zo mu yi wannan, in an haɗu sun manabtahil, sai mu kankan da kai irin na wanda zai yi addu'a, sannan mu ce Allah ya tsine wa wanda yake ƙarya. Allah ce inna hadha lahu al-qasasul haqq.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah ta'ala ce inna hadha lahu al-qasasul haqq, lalle wannan abin da muka labarta maka shine labari na gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abin bauta ya cancanta a bauta mai sai Allah. Wa inna Allah lahu al-azizul hakim, lalle Allah kuma shine mabuwayi mai hikima a cikin lamuransa. Fa in tawallaw, dan suka juya baya ko kuka juya baya daga wannan abin da ake bayyana muku na gaskiya, fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah ta'ala masani ne da mabannata da kuma abin da suke aikatawa na banna. Allah ta'ala ya kulle wannan labarin, wannan kissar ta Annabi Isa, duka dai da dalilai da yake ta ƙara kawowa da ƙara jaddada gaskiyar wannan labari da aka ba da da Allah ta'ala yake yi. Allah ce lalle wannan shine labari na gaskiya wanda Allah ta'ala shi ya ba da labarin, kuma babu wanda ya kai Allah gaskiyar zance. Allah ce wa ma min ilahin illallah, ba wani abin bauta sai Allah, ba wani abin bautan da ya cancanta bauta mai sai Allah. Kaga yana kullewa tabbatar da gaskiyar labarin tare da ƙara tura waccan da'awar da suke ta Annabi Isa Allah ne. Allah ce ba wani abin bauta wanda ya cancanta bauta mai sai Allah shi kaɗai. Annabi Isa ba Allah ba ne ba, ba ya da wani haƙƙi cikin haƙoƙin allantaka na ayyukan da Allah ke na rububiyya ko na ilahantaka, abubuwan da bayi suke yi na bauta ko na sunaye da sifofi, baya da ko ɗaya. Allah shine kaɗai abin bauta guda ɗaya wanda ya kamata a bauta mai shi kaɗai. Sannan wa inna Allah lahuwal aziz, lalle Allah shine mabuwayi wanda babu wani abin da yake buwayarsa. In ya so ya kama kowa, ya tabba ya dora kowa akan hanyar shirye, zai iya dora kowa, bai gagara Allah haka. In ya so kuma waɗanda suka fanɗare Allah ya kama su ya karya su lokaci guda, bai gagara Allah. Babu abin da yake gagara Allah, dan shi Allah al-aziz ne. Sannan al-hakim, Allah mai hikima ne a cikin lamuransa, komi nashi akwai hikima. Daga ciki halittar Annabi Isan babu uba, shi ma akwai hikima ta Allah ta'ala a cikin shi. Fa in tawallau, Allah ce idan kun juya baya kuka ƙi karɓar wannan gaskiya da ake kiran ku zuwa gare ta game da Annabi Isa, kuka bi wata hanyar da ba ta gaskiya ba, fa inna Allah alimun bil mufsidin, to Allah ta'ala masani ne da wanda suke mabannata. Al mufsid shine wanda ya karkace wa hanyar take hanya ta gaskiya, ya bi hanyar take hanya bata. To Allah ya san su ke kan daidai, ya san kuma su waye wanda suka kauce wa hanya ta bata.
Kuma zai saka ma kowa gwalgwadon abin da ya aikata. Wanda yake kan daidai ya ga sakamakon daidai, wanda kuma ya bi hanyar da ba ta daidai ba ya ga sakamakon da ba na daidai ba, saboda dama sakamako yana zuwa daidai ne da abin da mutum ya aikata, kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka tabbatar da wannan. Saboda daga nan Allah ta'ala ya kulla wannan maganar, yanzu Allah zai shiga magana da Ahlul kitabi, kuma kiransu zuwa ga hanyar Allah da kuma kwankwasarsu game da wasu al'amura da suka shafi addinin da Annabi Ibrahim alaihi salam da da'awar da suka yi cewa Annabi Ibrahim bai hude ne shi ma. Kuma wanda ayat da za mu tashi akai gobe insha Allah za ta yi magana ne akan yadda Allah ya umarci manzo Allah ya kira Ahlul kitabi. Za mu je da manzo Allah ya fara kiran dauloli da sarakuna zuwa ga addinin musulunci. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, wanda ba kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.